Kira Umratul Hudaybiyya ko Ghazwatul Hudaybiyya. Kalmar al-Hudaybiyya wato sunan rijiya ne. Al-Hudaybiyya sunan rijiya ne wadda tana nan a garin Maka, wajen arewa maso kudu na Maka, tsakaninta da garin Maka wajen a kilo 22 ne, wanda a yanzu ana kiranta bi Shumaisi. Shumaisi, wanda ita wannan Hudaybiya a yanzu ana kiranta Sumaishi. Gonaki ne, kuma akwai masallaci ana kansa Masjid Ridwan, wanda gefen Hudaybiya yana cikin haramin Maka, amma mafiya yawan Hudaybiya ba ta cikin haramin Maka, amma wani yanki na Hudaybiya ina cikin haramin Maka, shine gurin da ake kiransa Hudaybiya. Wannan Hudaybiya, kamar yanzu zamu ji, guri ne wanda ana aka yi sulhu tsakanin manzon Allah da Qurayshawa. Abin da ya faru ga wannan asali, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mafarki yana Madina cewa ya shiga garin Maka da shi da sahabbansa, sun yi umara, sun kewaye ɗakin Allah, an ba wa mazan Allah mukullai ma na ɗakin Allah. Bayan sun yi umara, wasu sun yi aski, wasu sun yi saisaye. Manzan Allah sai ya faɗa wa musulmai wannan mafarki da ya yi. Musulmai suka yi munna da wannan mafarki, da wannan mafarki yana nuni da cewa lalle za su shiga garin Maka, za kuma su yi umara. To abinda Allah kuma bai bayyana ba, hakan ne tunda annabi yin farki, amma ba a wannan shekara ba. To amma abinda duk suka ɗauka lalle a wannan shekara ne. Saboda lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nufin zai fita umara, ga baki ɗayan sahabbai kowa ya shirin fita umara tare da manzon Allah. Aka fita wannan umara, sai wasu daga cikin Larabawan ƙauye wanda suke zaune a gefen Madina, wanda su sai suka nuki ba su fita umara da manzon Allah ba, saboda su sun gamsu kan cewa ta yaya za a yi irin wannan gaba da yaƙi da yake tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina, ko tsakanin Annabi da sahabbansa, da kuma tsakanin Ƙuraishawa mutanen Makka. Yaƙi ne, an yi yaƙin Badar, an yi yaƙin Uhudu, an zo an yi Gazwatul Ahzab. Zama ake yi, kowa ya samu kowa zai turmishe shi, kowa ya gamu da kowa a hanya zai yaƙe shi. A irin wannan zaman a ce ku tashi ku yi shirin umara, ku ce za ku je garin waɗanda mutane ku umara, to su suna ganin cewa wannan kamar wauta ce a ziyariya wasu, kuma suna ganin cewa lalle Annabi da sahabbansa in suka fita suka je garin Maka ba za su dawo ba. Shine wanda Allah ya faɗa mana: bal zanantum an lan yanqaliba ar-rasulu wal mu'minuna ila ahlihim abadan wa zuyina dhalika fi qulubikum. Wa'inna mutane a Arab inda shine Juhaina da Muzaina, kabilar Juhaina da kabilar Muzaina, su ne waɗanda suka nuke suka ganin cewa kun ba zai yi ba Annabi ya dawo. Abinda kawai suka yi kuskure a ciki shine sun yi tunani da hankalinsu, sun manta kuma waye wanda ya ce a fita ɗin, Rasulullahi ne. Sun manta kan cewa wahayi baya ƙarya. Maza Allah ya fita a ranar Litinin a farko-farkon watan Zulka'ada a shekara ta 6 bayan hijirar manzan Allah, mana shekararsa 6 a Madina Annabi ya fita. Ya fita da sahabbansa su 1,400 tsakanin muhajiruna da ansaru. Kuma manzan Allah ya koro, sun koro hadaya domin su sanar da mutane cewa ba su fita don yaƙi ba, sun fita ne domin umara, domin ga hadaya ma sun tawo da dabbobinsu wanda za su yanka su a nan masallaci mai alfarma. Lokacin da manzan Allah ya zo Zulhulaifa, Wanda duk wanda suka je garin, suka je a ƙasar Saudiya, idan suka fara zuwa Madina, kamun su je Maka, suna ɗaukar harami ne a Zulhulaifa. Nan ne inda manzon Allah ya yi harama. An zo Zulhulaifa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi harama da umara, sannan kuma yi wa hadayarsa rataye. Rataye shine ka ɗauko alama da za a yi wa rataya wa dabba, a wanda ko da ɓata ta yi an san wannan dabbar wato ta masallaci mai alfarma ce. Aka yi mata raye, yi masa rataye. Manzan Allah ya samu mata bayan sun yi harama, sun ɗauki harama da umara, suka tafi har suka zo wani guri da ake kiransa Asufan. To sai ɗaya daga cikin wato CID ko mai kawo rahoto na manzan Allah sai zo wurin manzan Allah, shine ɗaya daga cikin ƙabilar Khuza'a. Da ya zo yake ba manzan Allah labarin cewa Ƙuraishawa sun haɗu akan su yaƙi manzan Allah, sun haɗu akan ko ta halin ƙaƙa za su hana manzan Allah shiga masallaci mai alfarma. Kuma sun je sun zauna a wani guri, sun yi cincirindo, ana kiran gurin Ziduwa. A Ziduwa suka zauna. Sannan suka aika Khalid ibn Walid da wasu mahaya dokuna da shirin yaƙi su guda 200, su je su tsaya a wani guri da ake kiransa abanan Kura'ul Gamim. Kura'ul Gamim, su tsaya a nan wajen, yadda ta wannan hanya ce ita ce hanya mai kyau wanda manzon Allah zai wuce ya tafi garin Maka. To su kare wannan, su kuma suna zaune a Ziduwa kan cewa shi kuma uwar sun haɗa wannan yaƙi su dan 200 suna tsaye a nan, yadda manzon Allah bai samu hanya ma ya wuce ba. Saboda haka da annabi ya zo nan Asfan, ya kusan Asfan, to dan a kuma gashi an tare masa hanyoyi, Ziduwa an yi cincirindo, ga kuma mahaya sun rufe hanya. Kuma suka tattara abin Habashawa, ana kiransa Alhabashi, Al-Habish, wasu da kabilun Banu Kinana, ana kiransa da Al-Ahabish saboda sun yi kawance da Qurayshawa a wani guri da ake kiransa da wannan suna. To annabi ya yi nufin zai tafi, sai annabi sai ya nemi shawarar sahabbansa, ga fa abin da yake faruwa. Sai ke sharar shi, shin za mu je mu farwa waɗannan a habishi ɗin wanda aka ce cikin cincirundo, za mu je mu far musu ne da yaƙi, ko mu je mu kama garuruwansu, mu kama iyalansu, ko kuwa za mu tafi masallaci mai alfarma ne? Yaya za mu yaƙin za mu je a yi, ko mu tafi masallaci mai alfarma? In ya so in mun nufi masallaci mai alfarma, duk wanda ya tare mana hanya to sai mu yaƙe shi. Sai na Abubakar ya ce, ya Rasulallah, Allah da ma'aikinsa su suka fi sani, mun fito yin umara ne, ba mun fito yin yaƙi ba. Sarka ya Rasulallah, shawara ta biyu ɗin nan, mu tafi mu nemi umara, kada mu nemi kowa da yaƙi. Duk wanda ya hana mu shiga masallaci mai alfarma sai mu yaƙe shi. Manzon Allah ya karɓi wannan ra'ayi da sayyidina Abubakar. Saboda haka annabi yana suna bayan sun je wannan guri a wajen Asfan, Khalid ibn Walid sai ya hango manzon Allah sa masa sun tawo. To kuma mala sun yada zango a wani guri sun zauna, sai ya gansu suna yin ruku'u, suna yin sujjada. To sai a ransa yake cewa to ya samu wata dama, suna yin sallah tunda suna da dawakai, suna cikin sallah za su far musu, suna wannan sallah ne. To Allah da iko bai san cewa lokacin da yake ba, Allah ya san abin da yake kudirinsa. Saboda haka sun yi suna sallah azhar, sai ki nufi in za su yi sallar la'asar ga abin da za su yi musu. Allah sai ya saukar da salatul khawfi, yanda ake salatul khawfi, wasu suna yin sallah, wasu kuma suna gadi, suna gadi. Saboda haka Khalid ibn Walid sai ya ga wannan dama ta kubce masa, ba zai yi ba. Sannan manzon Allah bayan sun gama huta wasu a wannan guri, Sai ya nemi to hanyar zai je Maka inda Khalid ya tsare, sai suka kauce wannan hanyar, sai suka biyo ta wata hanya dama, suka yi dama, suka bi ta kwarin Maka, suka isa wani guri da ake kiransa Saniyatul Marar, Saniyatul Marar, wanda yake nan ne ya kai su zuwa Hudaybiya. Sai suka yanke suka bi wannan hanya. Khalid bin Walid da ya haga sun kauce masa, sun bar shi a can wani waje, sun bi wata hanya mai wahala har suka tafiyar su. Babu abin da Khalid zai yi, kawai sai ya koma gida, ya je yana sanar da Qurayshawa ai sun ma kauce ma, sun bi wata hanya. Lokacin da suna tafiya, sai taguwar manzon Allah wadda ake kiransa Alqaswa'u, suna taguwar manzon Allah kenan, Alqaswa'u. Ana cikin tafiya kawai sai ta sare, sai ta zauna, tana sai ta zauna, tana zama, sai aka ringa mata tsawa, suka ringa mata tsawa ta tashi. Manzon Allah yana kai, kawai ta zauna akan hanya. Sai suka ringa tsawa suna cewa Qaswa'u ta sare yau, Qaswa'u ta gaji. Sai maza da yake cewa Qasawa bata sare ba, bata gaji ba, domin wannan ba halinta ba ne ba, ba ta gajiya, ba ta sare ba ana tafiya. Yace ba halinta ba ne ba, walakin habasaha habisul fil, wanda ya tsare giwa shi ya tsare ta. Mana abin da ya tsare giwar Abrahata ta tsaya ta ke karasawa, ita ma shine ya tsare ta. A nan ne manzon Allah yi magana, wata magana mai tsada, yace: "Wallahi la yas'aluni khuttatan yu'azzimuna fiha hurumatillah illa a'taytuhum iyyaha." Yace wallahi, tunda ya kaso ta wannan abun, yace wallahi mutanen Makka ba za su roƙe ni ba, za su nemi wani tsari a wajena ba wanda wannan tsarin zai bayu a girmama wato dokokin Allah, matakai na Ubangiji. Wallahi duk abin da suka nema sai na ba su. La'alla wannan abin ishara ce Allah ya nuna manzon Allah cewa ta zauna inda Abrahata bai yaƙi ba. To annabi da ya faɗi wannan, saboda haka sai ya zungure ta, ina zunguranta ita tashi. Suna tafiya har suka kai Hudaybiya, wanda shine gab da Maka, wanda ne bayani a baya. Wani abu daga cikin sama yana cikin harami, amma mafi yawa yana wajen harami. To bayan annabi ya zo, sai Badil ibn Warqa, shi Badil ibn Warqa al-Khuzai ina daga cikin kabilar Khuza. To sai ya zo gurin manzon Allah. Shi Badil wato suna da ƙawance da Banu Hashim tun a zamanin jahiliya, mana suna da ƙawance da manzon Allah, suna da alaƙa mai girma. Akwai abin da cewa ƙawance tsakanin wata jama'a da wata jama'a. To shi Badil ɗin nan sai ya zo gurin manzon Allah. Su sun zo ne akan su wa manzon Allah nasiha, domin manzon Allah nasu ne. Suka ba shi labarin cewa Qurayshawa sun shirya domin su yaƙe ka, domin su ma a garin Makka suke. Wayannan Khuza ɗin nan ku riƙe su, domin su ne dalilin fatahu Makka. Haka ce Qurayshawa suna nan sun yi shirin za su yaƙe ka, kuma sun yi shirin ko ta wani hali ba za su baka ka shiga masallaci mai alfarma ba. Sai manzon Allah ya ba su labari, ya ce ni ban zo don yaƙi ba, na zo ne don umara, kuma ni na shirya duk wani sulhu da zaman lafiya da za a nema gare ni zan bayar. Amma idan Ƙuraishawa suka ce ba za a yi komai sai dai a yaƙi, to haƙiƙa kam ni ma zan yaƙe su har abin da Allah zai hukunta tsakanin ni da su. Sallallahu alaihi wasallam. Ni ban zo zan yaƙi ba, kuma duk wani sulhu da za a yi zaman lafiya zan nema, amma in Ƙuraishawa suka nema za su yaƙe ni, to zan yaƙe su kuwa har Allah ya hukunci tsakanin ni da su. Saboda haka a Badil ibn Warqa yana komawa sai ya isar da Qurayshawa wannan sako na manzan Allah. Domin da ya zo ma ya ce kuna so na faɗa muku saƙon manzan, zan faɗa muku saƙon manzan Allah.
Wasu wawaye a cikin suka ce ba maso, domin sun yi zafi. Wasu masu hankalinsu suka ce a'a, faɗa mana. Sai ya faɗa musu saƙon da manzon Allah ya faɗa. Da suka ga haka sai suka aika wani ana kiransa Mikraz ibn Hafs da cikin Qurayshawa. Mikraz suka ce je gurin manzon Allah. Lokacin da Mikraz ya zo, manzon Allah ma yana hango shi, sai ka cewa wannan mutumin fajiri ne, ba mutumin kirki ba ne ba. Manzon Allah ya san shi, amma duk da haka da ya zo, manzon Allah sai ya faɗa masa abin da ya faɗa wa Badil. Saboda haka shi ma ina zuwa ya san da Qurayshawa ga fa abin da manzon Allah ya faɗa. Bai zo yaƙi ba, kuma shi mai neman zaman lafiya ne, amma an ba za a yi, duk da bai fito yaƙi ba za a yi. Su kuma sun san shi, sun san abin da ya faru a Badar. A Badar ba da yaƙi aka fito ba, amma da yaƙin ya zo sai aka karɓe shi. Yanzu ma ba da yaƙi aka fito ba, amma in yaƙin ya zo za a karɓe shi. Saboda me? Saboda wa'annan zaratan mutuwa masu ke nema a janibin manzan Allah. Musulman da ne ba irin mu yanzu ba. Saboda ka ba makami ba suna tunkara mai makami. Saboda haka ƙarshe ce suka ce a aika musu kuma Hulais ɗan Ikramata, shi kuma shine shugaban Ahabish, wato wannan ta ce Habashawa, ma'anan mutane, wato mutanen shugaban Banu Kinana. To da suka aika shi, lokacin da ya tawo annabi sai ya hango shi, sai ce a sai ce wannan mutumin yana daga cikin mutanen da suke girmama hadaya a garin Makka. Ma'ana Banu Kinana, ka san Larabawa gaba ɗayan suna girmama hadaya. To Banu Kinana suna da irin wannan, suna girmama hadaya, suna inda sun ga hadaya, dabbar hadaya, suna kimanta ta. Wannan ɗabi'a su ce. Sai ce yana daga cikin mutane, saboda haka ku saki hadaya. Su suka saki dabbobinsu na hadaya suka tafi. Kuma sahabbai suka dinga labbaik Allahumma labbaik. Yana zuwa ya gani, ya ga hadaya ga ta nan duk an musu da ta yi, hankalinsa ya tashi, hankalinsa ya tashi. Sai ce subhanallah, ma yanbaghi li haulahi an yasuddu anil bayt. Ba zai taba yiwa wa'annan a ce za a hana su su je ɗakin Allah ba. Yace kabilar Laham da kabilar Juzam da kabilar Himyar dukkaninsu ba ma hana su je ɗakin Allah, sai ɗan Abdul Muttalib wanda yake jinin maƙuraishi ne, jinin Ƙuraishawa. Ba ma hana waɗancan, shi a hana shi. Shi ce wannan ya ce in ku haka ne, wallahi Ƙuraishawa sun halaka, na rantse da ubangijin Ka'aba sun halaka. Ce mutane ne sun zo don yin umara. Saboda haka yana zuwa ya je ya faɗawa Ƙuraishawa, hankalinsa a tashe, ba zai taɓa yiwu a hada wannan mutanen ba. Sai ce da shi ijlis, zauna kaji, kai ba ƙauye ne, ba san komai ba. Yau guda Ƙuraishawa ce kai ba ƙauye ne, ba ka san makirci ba. Amma a ciki ya yi maganganu masu zafi, ya ce to in ku haka za ku yi, to kusan Banu Kinana ba mu ba ku, ma'ana za mu kwance kawance da muka yi da ku. Sai ce wanda ya zo hadaya ɗakin Allah a hana shi, yana girmama wato zunubin. To sai ka ce a ka zauna za mu tattauna. Ana nan sai aka aika Urwatu ɗan Mas'ud al-Thaqafi, shine wanda annabi ke cewa an annabi Isa ya zo ko yana yin kama da shi ko Urwatu. Suka aika Urwatu ibn Mas'ud al-Thaqafi. Urwatu sai ya je, yana zuwa yawan manzon Allah jawabi, yayi magana mai tsayi. Manzon Allah ya kada masa abin da ya faɗa wa Badil ɗin nan, ga abin da ya kawo shi, amma kuma duk abin da ya faru to shi fa a shirye yake, dina ta kwana sha ne. Saboda haka shi da ya ji haka sai ce i Muhammad, shi a Urwa ya ce ya Muhammad, yanzu kana ganin za ka tumbike, kana ganin ya Muhammad, ka taba ganin waje wani mutum da ya tumbike wato ƙabilarsa, wanda ya tumbike asalinsa? Ma'ana ina nufin in kai yaƙi da Ƙuraishawa, in ma kai nasara a kansu, kaga ka zo gidansu ka tumbike asalinka, ka gama da asalinka da mutanenka. Ka taba jin wanda ya gama da mutanensa ga baki ɗaya?
Ice idan kuma aka samu sabanin haka, muke rinjaye a kanka, to za ka samu karaya, kuma waɗannan mutanen da suke tare da kai ɗin nan ba fa tsayawa za su yi ba, guduwa za su yi su baka. Yana faɗan wannan suna baka yana gurin. Sai ce rufe mana baki barbaran lata. Rufe mana baki. To da kalmar da ya faɗa in suka mana guduwa za su yi su baka. Wannan magana sai na Abubakar zafi a gabansa a ce za a gudu a ban manzan Allah. Ice rufe mana baki barbarar fata, mu ne za mu gudu mu bar Rasulullahi? Urwa ce waye wannan? Aka ce Ibn Abi Quhafa ne, sai na Abubakar kenan. Sai ke cewa ba ni da iko na mai maka da jawabi, saboda ka yi min alherin da har yanzu na kasa saka maka. Mana ku ja alheri. Sai ce Abubakar ya ce kana ka yi min alherin da har yanzu na kasa saka maka. Ya ce amma da waninka ne da na mai masa, amma kai ba zan yi mai maka da magana ba ya Abubakar. Kafiri ma yana jin kunya na Abubakar, ballanta na kai ɗan iska. Sai ce ya aba ce da ba dan Abubakar ba ne ba da na yi mamsa jawabi. To saboda suna Abubakar tun a jahiliya karimi ne, karimi ne, ye wannan alheri, ye shi kansa bai san adadin wanda yawa alheri ba. Sai ce Abubakar ina bi na bashin da na kasa ba zan iya biyan sa ba, da wani ne da na mai masa. Can yana wa manzan Allah magana, Urwatu ibn Mas'ud yana kai hannunsa yana so ina kama gemun manzan Allah ina lallame. Akwai Mughira ibn Shu'ba, shi kuma yana tsaye akan manzan Allah ya da kwalkwali a kansa, ya zare takobi. Saboda haka idan Urwa ya kai hannunsa zai kama gemun manzan Allah, shi kuma Mughira sai ya kautar da, sai ya sa kan takobin sai ya kautar da hannunsa. Sai ce akhir yadaka, ka kautar da hannunka daga gemun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai to shi kuma Urwa, shi kuma Mugira dan dan uwan Urwa ne, ma'ana dan mahaifin Mugira dan uwan Urwa ne, dan uwansa ne. Sai ya ji haushi, sai ce a'a mayaudari ne. Kaga sai mai wada Mugira ya kasa mai da Abubakar. Sai ce mayaudari ne, ba wanda yau da mutanensa ba ne ba. Yana ba da asalin shi Mugira ibn Shuba a jahiliya ya taba zuwa suna tare da wasu mutane, sai ya kashe su ya ɗebi dukiyarsu a can a zamanin jahiliya. To daga baya kuma sai ya musulunta. Hassan da ya musulunta, manzo Allah yake cewa mun karɓi musuluncinka, amma dukiyar da ka samu a wajen wasu mutane ba mu buƙatar ta. To sai shi Mugira, shi Urwatu sai ya taya masa da wannan magana, saboda ce eh mayaudari wanda ka zo ka yaudari mutane a jahiliya, sai mai masa da wannan magana. Ya ta Urwa a wannan lokaci kuma Urwa sai ya mulahaza, shine ya rawaito wata kalma da har yanzu tarihi bai manta da wannan kalmar ba. Yana kafiri ya gani, sai ya ga inda sahabbai suke girmama manzon Allah. Shi yasa bayan ya gama tattaunawa da manzon Allah sai ya je gun Qurayshawa, sai ce ka kuma me jawabinka? Sai ce ya ku mutane, ya ce ku sani, ya ce na je fadar sarakunan duniya, duk wani sarki da ya isa a duniya na je fadarsa, na je fadar Kisra, na je fadar Kaisaru, na je fadar Najashi. Wallahi ban taba ganin wani sarki da ake girmama shi ba kamar yadda sahabban Muhammad suke girmama Muhammadu. Yace ban taba ganin wannan ba. Yace wallahi idan yi kaki majinarsa ba ta sauka a ƙasa, sai dai ta sauka a ɗaya daga cikin tafin hannunsa, tafin ɗayansu. Sai ya ga ya mulke fuskarsa da kakin manzan Allah, ya mulke jikinsa. Idan ya umarce su yadda suke gaggawa wajen zartar da umarnin da ya masa. Yace in yana alwala kamar za su yi kokawa wajen ruwan alwalarsa wanda yake zuba da kuma wanda ya rage. Yace idan yana magana sai su shiru, ba sa iya tsara masa ido saboda girmama shi da suke yi. Yace saboda girmama shi da suke yi. Yace kuma Abinda nake nema gare ku, ku karɓa abin da tsarin da ya zo muku da shi. Wallahi bai zo da wata manufa ba. Kamar su kuma Qurayshawa a sannan sun riga sun rantse cewa ba yanda za a yi su bar Muhammad ya zo ya yi abin da su kuma ba sa so. Suka ce mutumin da muke yaƙi da su, duniya ta san gaba da yake tsakaninmu da shi, yau a ce ya zo har garinmu, ya shiga garinmu, ya fita. Ya ce to wannan mun yi haka mun ji kunya a wajen Larabawa. Saboda haka duk ƙa'idan nan da cewa ko da makiyinka ne ya zo maka suna bari, sai to su dai ba za su iya barin wannan ba. Shine wanda Allah ke cewa ij'al alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyata hamiyatal jahiliya. To wannan hamiyya din, wannan kishi na jahiliya da wannan girman kai na jahiliya, shine wanda Allah ya faɗa mana ij'al alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyata hamiyatal jahiliya fa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minina. Sun ce su da duk abin da zai faru ya faru, amma dai koma menene ba za su bari ya shiga ba. Gashi kuma dukkan wanda suke aikawa ɗin nan, in sun zauna da manzon Allah, in sun dawo musu cewa suke mutumin nan ba ya kamata a bar shi, ba su ga dalilin da za a hana shi ba. Dukkanin su in sun je kure wanda suke aika din, amma sai to in mun bar shi kuma wancan mu abun kunya muke ji, a ce mun bar shi har ya je gidanmu ya fita, ba zai yi zo gidanmu ba. To gashi nan dai ya faɗa, in yaƙi kuke jira shi ma a shirye yake, in kuna neman sulhu a shirye yake, in kuna neman yaƙi a shirye yake. A lokacin da ake kai kawo suke aika wa manzon Allah jakadu, a wannan lokacin kuma wasu tsageru, wasu masu jin ƙarfi su wajen 70 zuwa 80, ashe su kuma sun yi shirin yaƙi, za su farmo manzan Allah. Sun yi shirin yaƙi su wajen 80 ko su daga cikin Ƙuraishawa. Sai suka je suka hau dutsen Tan'im inda sahabbai suke zaune a ƙasa, sai suka hau wani dutse da Tan'im, suna so za su afka wa sahabban manzan Allah. Akwai Muhammad bin Maslama wanda shine shugaban tsaro. Ka san manzan Allah yana tafiya ko akwai tsaro, yana shirye-shirye. Idan za ka bi tarihin manzan Allah, yanda in yana tafiya ko za ka san manzan Allah komanda ne. To akwai shugaban tsaro wanda komai ko tsuntsu ne ya gifta sai ya nemi labarinsa. To a ina shugaban tsaron nan ya hango su, nan aka yi masa talala, duk aka kama su. Su gashi shirin yaƙin, amma aka yi masa talalar da ba inda za su. Aka kama su su 80 ɗin nan, ana kama su sai aka yi su gurin manzan Allah, aka ce ga sunan. Manzan Allah ya kalle su, saboda haka sai ce kice a ƙyale su, ku koma maka, an yi muku afuwa. Wanda sun riga sun gamsu kan cewa duk kashe su za a yi, amma sai manzan Allah sai su yi musu afuwa. Shine wannan anda Allah ya faɗa mana, wa huwa allazi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni Makkata min ba'di an adfarakum alayhim. Allah shine wanda yake ya kame hannun wasu daga Qurayshawa ba su iya afka muku ba, kuma sai ya kame hannunku daga gare su, da ko kama su ba ku afka musu ba. Allah shi yi wannan min ba'di an azfarakum alai, bayan kun samu dama a kansu, kun kama su wanda kuna iya kashe su, amma ba ku yi ba. To Allah ce shi yi wannan baiwa duk me saboda wani abu da Allah yake so ya anufa a wajen. To lokacin da abin nan yayi, shi maza Allah ya ga cewa to shi ma daga ɓangaren sa bari ya tura jakada, domin wace idan sun je ba sa dawowa. Me ke faruwa? Shine maza Allah da yayi nufin tura Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya ba da shawara cewa wanda zai fi dacewa shine Usman bin Affan, saboda shi Sayyidina Umar hatta kabilarsu suna fushi da shi, manna saboda zafinsa shi inda lamarin addini ne. To amma Usman bin Affan shi zai fi dacewa. Saboda manzo Allah ya aika Usman Ibn Affan, kuma da ya aika shi ya masa umarni in ya je bayan ya isar da sakonsa a wajen Qurayshawa, lalle ya je ya samu raunana daga cikin musulmai, muminai maza da muminai mata wanda suke garin Makka, ya je ya musu bishara cewa buɗin Allah a kusa yake, kuma Allah zai bayyana addininsa yanda a Makka Kowa zai bayyana addinin sa maka, baya tsoron kowa in ka je ka isar da su wannan. Usman bin Affan ishe garin Maka, yana shiga ya samu wato aminci, kariya daga ɗan uwansa Aban ibn Sa'id al-Amawi, wanda shine ya isar da shi, ya bashi aminci, shi ana kansa jiwa, ya kai shi zuwa gun a manyan Qurayshawa, ya isar da saƙon manzon Allah. Sai to ce, to ya Usman, abinda muke so kai dai yanzu tunda ka zo ga shirin umara a jikin ga komai, kai da kaje kai da wafin mana. Sai ce ai Ibn Affan ba zai yi dawafi manzon Allah bai yi ba, ba zai yi dawafi ce ne dawafi manzon Allah bai yi ba, ba zai yi ba. Suka naci, ce wallahi ba zai yi ba. Yace in kun ga nayi dawafi ko to Rasulullahi yayi dawafi. Kaga inda suke girmama manzon Allah. So to a lokacin ne sai lokaci ya tsayi, Usman bin Affan bai ƙara so ba. Wasu malaman sira suna faɗin abin da yasa lokacin da sun ajiye Usman bin Affan, saboda suna tattaunawa yaya wani jawabi za su ba Usman Ibn Affan. Su dai ga shi dai duk jakadunsu sun ce abin mutumin nan, su kuma ga abin da Usman bin Affan ya zo da shi. Kai mutumin nan ma ya ƙi yin dawafi ma, ga shi kan cewa ƙabilarsa su suke su ne sarakunan Maka, an ce yayi, ya ce wallahi bai sai dai Rasulullahi yayi. Wai yaya zami da mutanen nan? Su maka su kuma hamiya ta jahiliya, girman kai ya riga ya cika cikin zuciyarsu. To lokacin da suke tattaunawa, to wannan tattaunawa shine yayi tsayi, Usman Ibn Affan bai zo ba. Wasu kuma malamai sira suna cewa daga cikin abin da ya kawo, Usman ibn Affan ya tafi isar da saƙon manzon Allah, ya je ya samu musulmai wanda suke garin Maka, ya isar musu da bisharar manzon Allah. To wannan bishara ce ta zogun Qurayshawa cewa Usman yana kuma zuwa kuma yana tabar ina ta yi wa musulmai na Maka, ije gidan wannan, ije gidan wannan. To hakan sai ba su tsoro, shine yasa suka riƙe shi domin ya daina wannan yawon da yake zuwa yake isar da saƙon manzon Allah. To wasu sun ce kuma a shawar, to amma bi abu ne suna shawarwari, kuma gashi kuma suna ganin yana ta kai kawo a garin Makka. To wannan shine ya kawo Usman bin Affan ya kai lokaci mai tsayi bai zo ba. To amma sai kuma bayanai suka dinga zuwa gun sahabbai cewa ai an kashe Usman, an kashe Usman. Me kuma hujja an kashe shi? Har yanzu bai dawo ba. To kuma manzon Allah ya san sun ce kan cewa jakada kuma ba a kashe jakada. To domin kashe dan aike alama ce ta isar da yaƙi, ma'ana a zo a yi yaƙi. Kuna kai dan aike ana kashe shi, to a zo a yi yaƙi kenan. Saboda haka lokacin da manzon Allah ya ji wannan, sai ce to wallahi ba za mu bar wannan gurin ba har sai mun yaƙi mutanen nan. Tun mutakar an kashe Usman Ibn Affan, manzon Allah ya kirawo mutane a ƙarƙashin wata bishiya, ya ce ya nemi ce an kashe Usman bin Affan, za mu shiga garin Makka domin fansa ga Usman bin Affan, domin sun sanar sun mana abin nan, sun sanar da mu yaƙi suke nema. Annabi ya miƙo hannunsa akan su yi masa mubaya'a akan mutuwa, akan mubaya'a akan ba za su gudu ba. Da ya miƙa ba, dukkanin sabon manzon Allah da karsashi da munna suka yi wa annabi mubaya'a akan ba za su gudu ba, ba za su gudu ba, za su isa. Su 1,400 nan duk suka yi masa mubaya'a. Lokacin da manzon Allah ya mika hannun, bayan an gama mubaya'a, sai ce wannan hannun nawa shine hannun Usman, shi ma Usman yayi mubaya kamar da kuka yi mubaya'a, sai ya mubaya'a. Saboda haka sai dai Jaddu bin Qais shi kadai ne a cikin wannan ayari wanda yake kafin ya kyautata addininsa a lokacin babu imani da shi, shi kadai ne bai yi mubaya'a ba, yayi tafiyarsa, Jaddu bin Qais. To amma daga baya a tarihi Jaddu bin Qais ina cikin munafikai wanda kuma daga baya ya jaddada ya musulunta, ya addini na kware. To a sannan ba shi aka yi wannan mubaya, daraja ta wuce shi. To shine bayan sun wannan mubaya'a, sai kuma shine wanda Allah ya saukar da bayan an yi mubaya'a, Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajarati. Haqiqa Allah ya yarda Da muminai Allah ya yarda da su yayin da suke maka cappa, suke maka mubaya a ƙarƙashin bishiya. Fa'alima ma fi qulubihim, Allah ya san abin da yake cikin zukatansu. Sai a tabaraka, sai Allah suka musu nutsuwa, kuma Allah ya musu buɗi wanda yake a kusa, wata ganima da wa'annan bayan Allah za su samu. Ma'ana ayan tana nunawa wa'annan mutane sun samu duniya, sun samu lahira, kuma ganimar duniya ma yanzu ma za a dan ba su. Shine Allah ya wannan bisharori da Allah ya yi musu. Kuma abin da ke daɗa tabbatar da bayan wannan aya, abin da yake dafawa ko yake bayanin waɗannan aya, hadisin da Bukhari ya rawaito, wanda Jabir ibn Abdullah, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda aka yi wannan mubaya'a da shi, lokacin da ya samu makanta bayan girma ya zo masa, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana a ranar Hudaybiyya, lokacin da muka yi masa mubaya'a, ya ce antum khairu ahli al-ardi, ku ne fiyayyen mutane a doron ƙasa, a duk ƙasa ba wasu mutane mafiya alheri irin. Yace mun kasance a wannan lokaci mu 1400. Yace da ba dan na makance ba, da na nuna muku gurin da wannan bishiya take inda muka yi wannan cabba. Har ila yau ga hadisin Muslim daga shi kansa Jabir din dai, inda yake cewa wani bawa na Hadib ibn Abi Balta'ata, Hadib wanda yayi wani sahabi wanda ya kuskure ya isa wa da Qurayshawa cewa Annabi zai zo gurin su, saboda yana ganin hakan shi zai sa ya ceci ƴaƴansa, zuriyarsa da suke garin Makka. To sai wannan bawa na Hadib sai je gurin manzon Allah yana mai kai kukan Hadib. Yana zuwa sai ya ce la yadkhulanna al-khatibun nara. Sai ce ya Rasulullah, lalle ka san Hatib zai shiga wuta. Shi manzo Allah ya ce shi kazabta, kayi ƙarya, la yadkhulaha, ai Hatib zai shiga wuta ba. Yace shahida Badaran wal Hudaybiyya, domin ya je yaƙin Badar kuma da shi aka yi Hudaybiyya. Yace wanda ya yaƙin Badar, wanda ya je yaƙin Badar da wanda aka yi Hudaybiya da shi ba zai shiga wuta ba, ba zai shiga wuta ba. Saboda haka to lokacin da aka yi wannan cappa, sai labari kuma ya isa wa Qurayshawa Annabi ya yi cappa ta yaƙi zai shigo garin Makka. Saboda haka su kuma sai razani ya kama su, domin an ce a lokacin da aka yi wannan cappa din mala'ika Jibril ya zo. Saboda haka ya je aka sa kuma razani, kuma mutanen Makka duk da wannan hamiyya din tasu kuma sai kuma razani ya kama su. An ce Muhammadu zai shigo da rundunarsa yaƙi. Suna ji nan da nan sai aka sallami Usman ibn Affan yi sauri ya ƙarasa, domin dama dai shi za a yi yaƙi. To ana shirin yaƙin sai ga Usman ya iso. To bayan Usman ya iso, to nan da nan su kuma saboda tsorata sai su kuma suka aika wato Suhail ibn Amr. Suka ce dan Allah kai Suhail ibn Amr, kowa ya san ka mutum ne mai zaka'i mai kaza, ka je ka san kuma ra'ayin Qurayshawa, ka je kai sulhu da Muhammad. Suhail ya tawo, yana tawowa da manzala yana ganin sa sai ya ce Suhail kenan, ya ce sahalallahu amrakum, Allah ya sauwake al'amuran ku tunda Suhail ne. Shine ake cewa wato fata da sunansa annabi yayi me yayi fata. Ka san daman annabi na ina da irin wannan cewa yana da fata, ko tafiyan ma da yayi dan da muna yi ne a gurguje, in ya zo hanya aka ce ya sunan wannan hanyar kaza, ya sunan wannan hanya kaza, hanya mai suna wanda yake mai kyau to ita yake bi. Kamar ma ana zaune ma wata rana za a ta zo annabi nono, wani ce ya sunanka, sai ce ko ɗaci ce a zauna ana so a sha nono, kai ya sunanka wane, kai ya sai da samu suna mai kyau, to ta zo mana nono. To annabi na tana cewa ake cewa kyakkyawan fata kenan. Allah ya ce Suhail, to Allah zai sauke al'amuran ku. Suhail da ya zo suka yi dogon zance da manzon Allah. A ƙarshe sai aka da akan cewa za a yi sulhu. Za a yi tunda annabi da tunda sun sa annabi ya ce in aka nemi sulhu zai yi. To sulhun da za a yi gashi. Na farko abin da Quraysh suke so, annabi ya koma ba zai shiga Maka ba a wannan shekarar.
Amma shekara mai zuwa ya zo zai shiga, kuma in ya zo zai zauna a Maka ya kwana 3. Amma idan zai kuma in ya shigo, Ƙuraishawa za su ban masa harami. Harami ya zama nasa kama kwana 3 yana ibadarsa a harami, shi da sahabbansa. Amma kuma in za su shigo sai dai da makami na kare kai, shine takobi a cikin ko abunan kubbanta. To wani shine shi na farko, a koma, amma shekara mai zuwa za a zo, kuma za a ba da ɗakin Allah shi shiga shi kwana 3 ma. Sharaɗi na biyu, an daina yaƙi tsakanin Ƙuraishawa da manzan Allah, da mutanen Madina da mutanen Makka, an daina yaƙi. Za a yi shekara 10 ana zaman lafiya, kowa in ya kowa ba zai taɓa shi ba. Sharaɗi na biyu kenan. Sharaɗi na uku, dukkanin wanda ya taso daga wajen manzan Allah ya dawo gurin Ƙuraishawa, to Ƙuraishawa za su karɓe shi. Amma duk wanda ya taso daga gurin Ƙuraishawa ya tafi gurin manzan Allah, manzan Allah ba zai karɓe shi ba, sai a dawo da shi. Ya kuka ji wannan yadda kuka yi dun haka hankalin sahabbai ya tashi. Sannan wannan shine sharuɗa da aka yi yarjejeniya a kansu. Manzan Allah ya kirawo Ali bin Abi Talib akan shine zai yi shifta, ma'ana shi da rubuta wannan sharadi, za a yi shi a rubuce. Sai manzan Allah ce shi ya rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Sai su hali ke cewa a amma ba mu san waye ar-rahman ba, me Bismillahir rahmanir rahim, ka sa kawai bismika Allahumma. Manzan Allah ce ba komai, rubuta bismika Allahumma. Sai ce rubuta haza, wannan shine sulhu da Muhammadu Rasulullahi yayi. Yana rubutawa sai su yake cewa a'a, ai da mun yadda kai Rasulullahi ne, ai da ba mu hana ka shiga ɗakin Allah ba, da ma ba mu yaƙe ka ba, mun ba mu yadda kai Rasulullahi ba ne ba. Saboda haka a goge wannan ibara, a rubuta Muhammadu dan Abdullahi. Manzo Allah ya ce Ali bin Abi Talib goge. Suna da cewa wallahi ba zan goge ba, wallahi ba zan ce, wallahi ba zan goge. Mazala farko sai da mazala ya ce inni rasulullahi wa in kazzabtumuni, ya ce ƙwarai ni rasulullahi ne ko da ku kun karyata ni. Yace Aliyu ya goge, ya ce wallahi ba zai goge ba shi. Aka yi wallahi ba zai goge ba. Yace hannunsa ya goge rasulullahi, ya ce wallahi ba zai iya ba. Sai mazala ya ce ina ne aka sa rasulullah? Sai ce nan ne. Mazala sai ya goge da kansa. Aka yi takarda guda biyu, kwafi biyu aka yi, ɗaya tana hannun Ƙuraishawa, ɗaya tana gurin manzan Allah. A lokacin da ake wannan yarjejeniya, sai ka Abu Jandal ya tawo, Abu Jandal ibn Suhail ibn Amr. Shi wannan Suhail ibn Amr wanda shine shugaban ake wannan sulhu da shi, ashe ga ɗansa ya zo a cikin sasari, ya hawo ya gudu daga garin Makka, ina sasari, ina zuwa kawai sai ya fada cikin sabon manzan Allah. A sannan ba an yi sulhun ba rubuta ba. Ina zuwa sai ya gudu da gwajen Qurayshawa, domin shi ya yi imani musulmi ne, an ɗaure shi da sasari a garin Makka, ana ba shi wahala. To ya aka ya gudu ya tawo, yana zuwa sai fada cikin kansu sahabbai. Sai su hali ya ga ɗansa, daman ya san ya musulunta, gashi kuma an sa shi a sasari kuma ya gudu. Sai ce ya Rasulallah, sai a ce ya Muhammad, ya ce wannan shine sharaɗinmu na farko, lalle wannan mun yi sharaɗin kan cewa a mai da shi ko to sai a mai da wannan. Sun zala ke ce a'a, ai mun yi amma ai ba a rubuta ba, ma'ana ba a gama sulhun ba, bai kammala ba. Sai ce a'a, ishe ai ba zan yadda kuma da wani abu in ba wannan ba. Shi maza Allah yake cewa tana ce shikenan. Saboda sai ya kamo shi ya dake shi. Sai shi yake cewa ya ku musulmai, yanzu haka za ku bari a fitine ne a cikin addini na, a fitine ne a cikin addini na, a cutar da ni a cikin addini na.
Hankalin sahabbai ya tashi a wannan lokacin. Sai na Umar ya rasa yadda zai yi, domin dama shi ne a lokacin yake da manzan Allah, ya Rasulallah, wai shin ba mu ne akan gaskiya ba? Ba su ne akan ƙarya ba? Shin in sun kashe mu ba aljanna za mu je ba? In mun kashe su ba wata za mu je ba? To kuma dan me za mu yadda da ƙasƙanci irin wannan? Yace gashin sulhun da aka yi ba an mana rashin adalci, kuma ga wannan bawan Allah mu bai shi. Manzo Allah yake cewa ya Umar, yace tabbas ni Rasulullahi ne, kuma Allah ba zai tozarta ni ba. Saboda haka Sayyidina Umar sai ya je kusa kusa da Abu Jandal, yana soye masa rada, yana dan nuna masa kwibin takobinsa, ma'ana wai ya zare takobinsa ya zo ya kashe wannan Suhail ɗin nan, duk ma abin da zai faru ma ya faru, a yi kenan ba, duk ma abin da zai faru. Saboda haka yana so ya masa magana, shi ya kusa wani ina cewa ya Aba Jandal, ai haƙuri za a yi. Yana nuna, yana kai masa daidai takobinsa, yana ina dan kwibinsa ne da takobinsa take, ma'ana ya zare kawai ido ke kansa. To amma shi kuma bai gane ba. Za mu zo kamar an lokaci ya bamu yanzu muka maza yanda shi kuma wani ya haka. Sadaka ya Aba Jandal, shi maza Allah yake cewa, annabi ya ce ya Aba Jandal, yace isbir wahtasib, ka yi haƙuri ka nemi lada a wajen Allah. Fa inna Allah ja'ilu laka wa liman ma'aka min al-mustada'afina farjan wa makhrajan. Hakika Allah ja'il, fa inna Allah ja'ilun laka, Allah zai sanya maka mafita, Allah zai sanya maka yayewa da dukkanin wanda suke da kai daga cikin raunana a kusa zai yaye maka. Haka aka ja Aba Jandal aka tafi da shi a cikin sasaninsa. A lokacin da bayan an gama wannan, hankalin sahabai ya tashi, jikinsu ya mutu saboda zafi. Na farko ba a shiga garin Maka ba, na biyu an zo an yi wani sharaɗi wanda suna ganin akwai rashin adalci a gabansu, an ja musulmi za a ja azabtar da shi. Wannan abin hankalinsu ya tashi sosai. Bayan manzo Allah sai manzo Allah ya ce to ya jama'a, kowa ya tashi ya yi aski ya soke abin yankansa. Babu wanda ya yi. Jiya banda abinda ya faɗa Urwatu abinda ya gani, amma sai ga an samu sabanin haka. Ka san ita rai idan ta tafarfasa, ice ya ku mutane, kowa ya tashi ya soke abin yankansa ya yi aski. Babu wanda ya haso. Annabi sai shi gurin matarsa Ummu Salama, domin wannan tafiyar da ita aka yi, sai ce na yi wa mutane su yi amma ba su yi ba. Sai ce ya Rasulallah, ta ce ai da za ka je kai ka yi din, in kai za su. Annabi sai ɗau shawararta, sai ya fita. Yana fita annabi sai ɗauko raƙuminsa. Raƙumin da ya ɗauko, akwai raƙumi na Abu Jahal wanda ake ji da shi, wanda azurfa ma ake sa a hancinsa, na Abu Jahal ne wanda aka kama a yaƙin Badar. Ba za Allah da ya kawo wani raƙumi shi za a soke ma, wai dan kafin su ƙara jin haushi. A ce raƙumin Abu Jahal da yake hawa ɗin nan, yau gashi an zo an yanka shi, wanda ake ma ado ɗin nan. Raƙumin annabi ya zo sai ya soke shi, yana soke shi ya kira wanzami a masa aski. Yana yi dukkanin sahabbai sai kowa ya tashi ya soke ya aski, duk suka soke abin hadayarsu kuma suka yi aski. A wannan saboda haka suka dawo suka juyo, amma dai ba a sami dama an shiga an yi abin nan umara ba. A wannan sulhu da aka yi, sulhu ne wanda ake a zahirinsa ana ganin cewa an cutar da musulmai, wanda har abin da ke faɗa muku hadi abin Sayyidina Umar yayi, wanda ya je gurin manzon Allah ya ce ya Rasulullah, alasna ala haqqin wa hum ala batil, shin ba akan gaskiya mai suna kan gaskiya? Manzon Allah ya ce bala, haka ne.
Ashe wanda aka kashe daga cikinmu ba yana aljanna ba, nasu yana wuta? Ya ce haka ne. To ta mai ya Rasulallah, za mu bayar da kaskanci da kaskanci a cikin addininmu, ba mu yi hukunci ba, mu nemi Allah ya hukunci tsakanin mu da mutanen nan ba. Maza da ce, ya bani Khattab, inni Rasulullah, ni ma'aikin Allah ne, kuma Allah kuma mai dafa min ne, Allah zai taimake ni, Allah ba zai cutar da ni har abada. Sai na Umar duk da aka yi sai na Abubakar yi masa irin tambayar da yau manzan Allah, kuma sana Abubakar kuma ya bashi amsa irin amsar da manzan Allah ya bashi. Kaga fahimta ita da na Abubakar. Sai ya ce shi, ya Umar, ya ce wallahi zan faɗa maka, kai ruko da nasihar manzan Allah haka mutu. Ya ce fa wallahi innahu la'ala alhaq. Ya ce Umar, zan maka wasiya, kai ruko da wannan bawan Allah. Ya ce wallahi kan gaskiya yake duk abin da yayi. To shi sai na Umar da ya ga haka, to shine har Allah ya saukar da inna fatahna laka fatahan mubina. Ba za ya ce a kira masa Umar, a kira Sayyidina Umar ya karanta masa. Ya ce ya Rasulullah, yanzu wannan abun budi ne? Ya ce wannan abun budi ne. Tana Umar iji daɗi, iji daɗi. Ya ce tana abin sai ne nadama akan yadda hankali na ya tashi da kasa mallakar zuciyata a wannan lokaci. Ya ce wallahi ban gushe ba ina yin ayyuka na alheri domin su zama kafara gare ni akan abin da na yi. Ya ce ban gushe ba ina yau yin sadaka, ban gushe ba ina yau yin azumi, ina yawan yin sallah, in na samu dukiya zan je na samu bawa na yan tashi. Duk ina yin haka ne saboda ina ƙauna alheri ya zama kafara abin da na yi, zafin da na nuna a wannan lokacin. Kuma a lokacin da aka yi wannan sulhu, ana kuma wannan sulhu, sai ga mata suna zuwa, mata suna zuwa daga garin Maka cewa sun zo sun musulunta. To a nan ne fa a wasu daga cikin waliyansu kafirai suka nemi a dawo da su akan wannan sharadi. To a nan akwai matsala guda biyu. Na farko, a sulhun da aka yi, cewa aka yi duk wanda, ana nufin namiji kenan, babu mace. Idan kuma suka ce, in kuma suna nufin cewa hadda mace, to sai Allah sai ya saukar da aya, ya ayyuhal ladina, kan cewa Allah ya ce wannan sulhu da aka yi babu mace. Ya ayyuhal ladina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhunna Allahu a'lamu bi imanihinna fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffar la hunna hillun lahum wa la hum yahilluna lahum wa atuhum ma anfaqu wa la junaha alaykum, har zuwa ƙarshen suratul mumtahana. Kan cewa Allah yake cewa wannan sulhu babu mata, in mace ta zo to za a karɓe ta. Allah kuma ya sa dokoki a ciki cewa a mai da sadaki, a yi kaza, a yi kaza, wanda lokaci ba zai bari mai wannan bayani ba. Yawa, a lokacin da aka yi wannan sulhu sai aka ce duk wanda yake so ya shiga cikin sulhun manzan Allah to shi ma ya shiga, wanda yake so ya shiga cikin sulhun Qurayshawa ya shiga. Nan da nan sai Khuza'a, kabila ce da ke su zauna a Maka, sai ta zumbur ta ce ta shiga tana cikin alkawarin manzan Allah. Su kuma Banu Bakar suka ci daman kuma su a Khuza'a daman suna da alkawari na kawance da Banu Hashim tun zamanin jahiliya. Saka suka ce to yanzu ma sun dada jaddada wannan kawance na Banu Hashim da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Banu Bakar suka ce su kuma sun shiga cikin alkawarin, suna cikin alkawarin Qurayshawa. Saboda haka to wannan shikenan, kuma Allah da iko wannan kawancen shi ya janyo aka yi fatahu Maka. To bayan an yi wannan, manzon Allah yana koma Madina, daga cikin waɗanda ake azabtarwa a Maka sai Abu Basir. Abu Basir shi ma sai ya gudo daga Maka zo Madina. Yana zuwa gurin manzon Allah, ya zo Madina, sai ka jakadu guda biyu da Qurayshawa sun zo gurin manzon Allah, lalle a maida Abu Basir, ina cikin wanda ake azabtarwa a Maka, ya gudo, amma kuma jarumi ne. Aka ce a maida Abu Basir, domin sun mutane suna ganin kan cewa kamar wannan dama ce ta cewa annabi ba zai ƙara yin ƙarfi ba, A tunaninsu ashe bin sani ba kan cewa wannan shine ƙarfin manzon Allah din, ma'ana ba zai yi ƙarfi ba, tunda mai an daina tashi daga Maka aje a yi imani da shi. To sai aka ce a dawo da Abu Basir. Ina zuwa mazala ya ce ya Abu Basir a koma, ya ce ku tabi. Suka ɗauke shi suka tafi da shi. Sun zo Zulhulaifa, Abu Basir sai ya ce da ɗaya daga cikinsu, kai, amma fa wannan takobi naka mai kyau ce, ina samu takobi irin wannan? Sai ce ina kuma takobi irin wannan. Ce ai kaza kaza ne. Sai ya ɗauko ta, sai ce mu gani. Shi kuma sai ya bashi, ina bashi kawai sai ya sare shi. Abu yana sare shi, shi kuma ɗayan sai ya fita a guje. To a ina a Zulhulaifa ne, Maka zai je ko Madina? Sai da ina? Sai dawo Madina. Yana zuwa sai ya tawo gurin manzan Allah. Manzan Allah yana hango shi, ya ce wancan mutumin tun a nesa, ya ce a firgice yake. Yana zuwa ya zo yi faɗi gaban manzan Allah, ya ce ya Rasulullahi, wallahi kashin da zai yi, wallahi kashin da zai yi. Sai ga Abu Basir ya zo da takobi, ya zo takobi, shi kuma wannan ya zo ya rukunkume ya samu manzan Allah irin sai, saboda ya ga irin yankan da yawa dan uwansa. Sai annabi ke cewa kai can ka ya Aba Basir, da akwai wani tare da kai da sai ku rura wutar yaƙi. Abu Basir ina jin ya faɗi wannan, ya ce maza Allah sai ya ƙara mai da ni. Ina jin maza Allah ya faɗi wannan, ya ce kai can ka ya Abu Basir, da a ce akwai wasu zarata irin ka sai ku rura wutar yaƙi. Ina jin wannan, ashe annabi sako ya faɗa. Shi kuma da ya faɗa, shi kuma ko sai shi manzon Allah so yake mai da shi. Bai je ba shi zana a Madina ba, kawai sai ya fita, sai je samu wani guri can a nan bakin ruwa, kawai ya hima sai ya zauna. Wannan magana ya abuwa da a ce mutanen Makka su mutanen suna ganin annabi ya cika alkawari, gashi ma kuma bai ba Abu Basir ya kashe wannan mutumin ba. Ɗayan sannan ya kyauta, amma wannan saƙon ya Aba Basir da kana da ai sai ka rura wutar yaƙi. Su kuma ashe masu rauni na mutanen Makka, ashe su saƙon ya zo. Saboda haka ana nan Abu Jandal wancan wanda aka abana shi ma sai kuma ballewa, yana ballewa bai je Maka ba, sai je gurin Abu Basir. Sai suka zama su nawa? Su biyu. Saka taraka duk wanda ya ballo a Maka, tunda manzo Allah ba zai karɓe shi ba, sai ta bugun Abu Basir. Saka suka yi taro suka zama su wajen 70. Tun suna su uku, tun yana shi kare Abu Basir da ke jarumi ne, idan Ƙuraishawa za su wuce sai ya je ta harbinsu, ya ta harbinsu. Saraka da suka yi yawa shi ke nan Ƙuraishawa babu kasuwanci, an daina zuwa garin Sham kasuwanci. Duk wanda ya zo kasuwanci sai ya je Abu Basir ce da mutanensa su kashe na kashewa, su ƙwace na kwacewa. Nan da nan sai ga wasiƙa daga mutanen Makka suka zo gurin manzon Allah, suka ce ya Rasulullahi, ka duba zumuncin da yake tsakaninmu, ka duba zumunci, mun haɗa ka da Allah, ka duba zumunci. A wannan sulhun da aka yi na farko na maganar karamta, a dan Allah a sassauta wannan sulhu, a sassauta wannan sharadin, ka duba zumuncin Allah, ka karɓi wa'annan mutanen a wurinka, domin in suna gurinka kaga kai ba ma yaƙi, tara ba wanda ya sai yaƙe mu, amma in ba sa gurinka to mu mutanen mu kuma mun shiga uku. To wannan shine. To a sannan abinda Bahaushe yake cewa abinda yaro, abinda babba ya hango, yaro ko ya hau dutse bai hango ba. Dama sanda ake sulhun, wasu ce ya Rasulullah, wannan wanda ya sulhu irin wannan, sai zalla yake cewa abinda ba za ku iya ganewa ba. Yace duk wanda yace baya son mu ya koma gunsu. Yace in an samu haka to dole ce ba to me amfanin mu zauna da shi, ai wanda ya tafi gurin su. Duk wanda kuma ike gurin su ya zo mu wajen mu, to muka mai da shi, to imaninsa Allah zai dafa masa. Abin da Allah ya faɗa kenan. To sai gashi kuma ya bai aka ce da annabi yayi haƙuri, suka haɗa shi da Allah da kuma zumunci, ya karɓe su. Da kai ne za ka ce? To ce a ai ba saba alƙawari ko? To maza a saraka maza Allah shi ce ya yadda, ya yadda. Saboda haka aka je aka ce su Abu Basir su dawo. Kuma wannan ya dace ma a wata ruwaya ma lokacin da Abul a shirkin mazan Allah Abul As, wanda shine ya tomo donan kafila din dukiya za su tafi zuwa Sha, suka tare su suka ƙwace. Aka ji aka kirawo Abu Basir, aka ce maza Allah ya ce ku dawo, ku yi haƙuri, kuma musu da duke da ɗauka, amma mai musu da dukiyarsu, ku dawo. Kaga suna ce a'a, ai dukiyar asala ai ba ai sulhun ba. To amma aka mai musu suka dawo, sai su sun ji daɗi da abin da manzon Allah ya musu. Saboda wannan shine. To da yanzu an ce a dinga karɓa ku, ashe an buɗe wata ƙofa lokaci kaɗan. Ashe wannan damar da aka yi sulhun nan shi ke can kuma sai ga Khalid ibn Walid, sai ga Amr ibn al-As, sai ga Usman ibn Talha, kowanne jigo ne a cikin Qurayshawa. Sai ga sun zo gurin manzon Allah za su musulunta, sun musulunta. Shi ne manzon Allah ke cewa inna makkata kada alqat ilaina afalaza kabidiha, hakika maka ta jefo mana gudan zuciyarta. Usman ibn Talha, Amr ibn al-As, Khalid ibn Walid, ai zuciyar Qurayshawa kenan. A sannan suka zo, za ka bi ko za ka karɓe su ba? Sai da dama an soke wancan sharaɗin. Ashe wannan da aka daina yin wannan yaƙin, shin annaba ashe dama suka samu na yin da'awa. Shekara 2 ana wanda daga yi sai da'awa duk garuruwa. Sabon annabi sai dinga shiga ƙauyuka, domin daman barazanarsu Qurayshawa, daman Yahudawa ne an karya su, sai wa? Sai Qurayshawa. To Qurayshawa babu, daman Qurayshawa Gatafan da Yahudawa su ne barazana ga mu'minai, sai kuma munafikai. To su Gatafan ba su da wani ƙarfi yanzu tunda an gama da Yahudawa, Qurayshawa kuma ana zaman lafiya. Shekara biyun nan aka shiga lungu da saƙo, nan ne aka dinga shiga cikin addini, aka dinga shiga. Bayan shekara 2 Allah da kaddarawa yanda aka yi wannan sulhu ya warware, Banu Bakar sai suka afka wa Khuza'a, wanda suka sulhu bazan Allah da suka afka wa Khuza'a, su kuma Khuza'a su kuma Qurayshawa suka taimakawa Banu Bakar har suka kashe musu mutane. Shugabansu ya hau kan doki nan da nan, ko siddi babu, ya nufo Madina. Yana zuwa ya faɗi gaban manzon Allah, sai dinga abiyat, ya rabbi inni nashirun Muhammadan hilfa abina wa abihi al-atlada. Ya jero irin barnan da aka yi musu. Manzon Allah ya ce an taimake ka. Manzon Allah ya aika garin Makka sun saba alƙawari, saboda ka gashi nan tafi ya za a yi. To dai tashi zuwa da ya je umra su nawa ne? To a sanda kuma ya je wannan zuwan fatahu Maka su 10,000, su 10,000. A ɗan wannan tsakanin an samu mutum nawa? 8,000. A shekara nawa? Biyu. Kuma wannan fa ko banda mata da ƙananan yara, zunzurutun mayaka kawai sun kai 10,000. Mutanen Makka aka ce ga annabi ya to da mutane 10,000, ta ce wa zai iya tanar mutane 10,000? Mutanen da suna su 1,000 ma suna gagara, ko sun san su 10,000 a wanda kuma ya za a yi kuma. Saboda haka wata lama ci gaba, lokaci ya yi wallahi a masu gaba misali 10 ga annabi. Allah gafarta mana, Allah kai mana duban rahama. Wannan ya ce malam ina roƙon addu'a, yaro na yayi jarabawa jam, Ubangiji Allah ka bashi nasara, Allah sa samu dacewa, Allah sanya albarka a cikin jarabar da aka yi, Allah ya bashi nasara, Allah ya agaza masa dukkanin alheri, Allah ka ba mu dukkanin abin Allah kare mu. A wa ƴan wanda dama na an ce gidan Malam Ibrahim Shekaru an yi gobara ko tsohon gwamnan Kano. To Ubangiji Allah yi gidan nawa gida? To Ubangiji Allah mai da alheri abin da aka rasa, Allah mai da abin da aka rasa, Allah mai da abin da aka rasa, kuma Allah ya kiyaye gaba, Allah ya kiyaye gaba, Allah ya kiyaye gaba, Allah sa kuma aka ta zama kafara zunubi gare su, Allah kuma ta zama kafara gare su da karin ɗaukar daraja. Yarinyar nan da aka mata addu'a an ganta, to alhamdulillah ko alhamdulillah. To Ubangiji Allah ya ƙara karewa, Allah ya ƙara karewa.
Akwai matafiya za su tafiya, Ubangiji Allah kai su lafiya, Allah da su lafiya, Allah kiyaye hanya zihaban wa iyaban. Akwai masu zirga-zirgar ɗaurin aure da za su je, Ubangiji su ma Allah kai su lafiya, Allah da su lafiya, Allah kiyaye hanya zihaban wa iyaban. Dukkanin abin ki Allah ka kare mu, dukkanin alheri Allah ka ba mu, dukkanin abin da yake zama alheri gare Allah ka ba mu. Hali da ake ci na kuncin rayuwa Allah ka yaye mana, wannan zafi da muke fuskanta Ubangiji Allah fishe mu lafiya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Yan abin da muka rage a wannan abin da muka yi shine darussa da hukunce-hukunce na fikihu da shine galibi ba mu yi saboda lokaci ya gode mana. Akwai darussa da yawa wanda malamai suka fitar, wanda Ibn Qayyim ya fitar da wasu aloli haka wajen guda 30 akan wannan sulhu Hudaybiya. Ubangiji Allah ya ganar da mu.